Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillahi allazi khalaqa al-kainati wa basata al-arda wa rafa'a as-samawati wa ja'ala fiha al-kawakiba as-sayyarati وجعل لكل كوكب فلكا وبرجا فمنها المستقيمة والمعوجة. سبحانه من جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. انظر إليها تجد نظما جميلا. والقمر قدرناه منازل لتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. سبحانه وتعالى الملك الرحمن القائل خلق الإنسان علمه البيان. أشهد أن لا إله إلا الله الكريم الحنان وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله المنان صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أولي الفضل والإحسان. Jama'a masu bibiyar mu a wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, ina mana barka da wannan lokaci, barka da ƙara kasancewa tare da ku. Alhamdulillah, wannan wuri na YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV wuri ne wanda muka saba yin bayani da zai riƙa kawo abubuwa na ƙaruwa, na ilmantuwa, na fa'idantuwa, musamman fannin da ya shafi ilimin falaki, tafiyar rana da wata, da fannin da ya shafi fassarar mafarki da ilimin magunguna, musamman fannin itatuwa da ganye da tsirrai, da wasu ayoyi na Ƙur'ani da sunayen Allah, wanda za mu riƙa bayani game da wasu fa'idoji waɗanda in Allah ya so idan kai ko kika yi, za a sami waraka ko a sami mafita daga yanayi ko hali da ake ciki. Kamar yadda muka faɗi, akwai fannin da ya shafi ilimin fassarar mafarki da za mu riƙa gabatarwa, da har ma wani lokaci za mu riƙa taɓo fannin abin da ya shafi ilimin ramli da dai sauransu. Sannan muna ƙara godiya ga ɗimbin al'umman da suke mana addu'a da fatan alkhairi, da masu yin liking a wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, da masu yin sharing, da masu yin subscribing, da masu yin comment, da ma masu kira ko su tambaya ko kuma su yi addu'a da fatan alkhairi, da ma waɗanda suke gaya mana suna gwada addu'o'in da muke bayani, kuma alhamdulillah suna samun nasara da ijaba. Kamar yadda muka ce, danna subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa ita ce za ta baka dama ko ta baki dama ta yadda duk sanda muka saki wani sirri za a sanar da kai ko a sanar da ke, ko muka yi wani bayanin karatu mai mahimmanci wanda yana da akwai buƙatar ka saurara ko ki saurara, to za a sanar da kai ko a sanar da ke. Saboda haka danna subscribing da kuma alamar ƙararrawar sanarwa ita ce za ta taimaka ta sa a riƙa samun sirrika masu mahimmanci ko wasu ilimummuka, ma'ana ilimai, ko kuma wasu karatuttuka ko wasu fa'idoji waɗanda za su ƙarar da kai ko su ƙarar da ke. Sannan lambar da muka yi magana musamman ta channel ɗinmu mai suna Taskar Gwani Mai Ismi da ke kan Telegram, lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana plus 234 81 33 33 22 sai 89. Ita ce lambar mu ta shafi mu na WhatsApp, kuma ita ce ta channel, ma'ana group ɗinmu mai suna a Taskar Gwani Mai Ismi da ke kan Telegram, wanda duk wasu bayanai na wasu sirrika da wasu tsirrai da wasu ganyaye da hotunan wasu itatuwa duk mukan sa a wannan group ɗin na Telegram da wasu ƙarin bayani da haske a kai. To alhamdulillah, kamar yadda muka yi bayani a wannan channel na Gwani Mai Ismi TV da za mu riƙa gabatarwa, akwai ilimin falaki, ma'ana ilimin tafiyar rana da wata da sauran kaukabai, ma'ana duniyoyi, planet kenan, da kuma sauran wasu ilimummuka da za mu gabatar waɗanda suke da matuƙar amfani. Kasancewar yanzu muna ƙoƙarin shiga watan azumin Ramadana, 'yan lokuta ƙalilan suka rage mana. Za mu yi nazari mai duba game da abin da ya shafi shigowar watan azumin Ramadana, domin al'umma su fa'idantu kuma su ainihin ƙaru dangane da yanayin kamawar shi kanshi watan zuwa yanayin A ranar da ake sa ran za a fara ainihin azumi. To alhamdulillah, Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana a cikin Alƙur'ani: huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu 'adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Wani guri kuma Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana: tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. A 29 ga watan Sha'aban 1442, wannan rana ita ce za ta zama ranar Litinin, ita ce kuma take 12 ga watan Afrilu, wato 12 ga watan Efir, shekara ta 2021. A wannan ranar ita ce ranar 29 ga watan Sha'aban, ma'ana ranar da ake sa ran za a yi duba na farko kenan a lissafin tafiyar wata a ainihin Najeriya da wasu ƙasashe wanda suke tafi a ranar Litinin, ita ce 29 ga wata, wanda isu kuma a Saudiya ranar Litinin din ake sa ran ita ce za ta zama musu 30, saboda tsarin lissafin Saudiya yana gaba da Najeriya da wasu ƙasashe da ƙarin kwana ɗaya. To, idan muka duba a ɓangaren abin da ya shafi lissafin wata da kamawar shekara zuwa lokacin da za a ce shekara ta ƙare. Daga ranar 1 ga watan Almuharram shekara ta 1442 a Hijiriya, wacce ta yi daidai da 21 ga watan Agusta shekara ta 2020 a miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Wannan rana daga lokacin zuwa ranar 12 ga watan Afrilu, wacce ta yi daidai da 29 ga watan Sha'aban na shekara 1442. Wannan kuma 12 ga watan Afrilu, wato ranar Monday, ranar Litinin kenan, shekara ta 2021 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam, za ka ga an sami kwanakin watan, ko in ce kwanakin shekarar Hijiriya, shekarar Musulunci, an sami kwana 236. 236, wanda wannan 236 shi muke kira wajaba a karatu na hisabi na alƙalma. 236 shine adadin wajaba kenan da aka samu. Kuma idan ka tara adadin kumfa ya kunu, ma'ana kafin nunin, ma'ana dai ka tara wannan harfa guda bakwai ƙarshen inna ma amurhu idza arada shay'an ya qula lahu kun fayakun, in ka tara adadin kun fayakun shi ma zai baka adadi 236. Kamar yadda daga farkon Almuharram, 1 ga watan Almuharram, zuwa ranar 29 ga watan Sha'aban, radda ake fara duban watan Ramadan, zai baka kwana 236, wanda wannan adadin shi muke kira wajaba. To wannan a ranar da za a sami wannan adadi na kwana 236 tun daga shekara farkon shekarar Musulunci, ma'ana shekarar Hijiriya ta 1442, za a same shi ne ranar 12 ga watan Afrilu, kuma ranar ita ce ranar Litinin, ita ce za ta yi daidai da 12 ga watan Efur shekara ta 2021, kuma ita ce ta daidai da 29 ga watan Sha'aban, wata na takwas, shekara ta 1442 hijirar fiyayyen halitta Annabi Rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ma'aunin kowane wata a ƙa'ida a ta ilimin kimiyya na lissafin tafiyar wata shine kwana 29 ne da awa 12 da minti 44. Kwana 29 da awa 12 da minti 44. Idan ka ɗauki kowane wata shine ma'auninsa, idan ka ɗauki kwana 29 ka buga sau 12 zai baka kwana 348. Idan ka zo ka ɗauki awa 12 kai sau 12 zai baka awa 144. Awa 144 idan ka raba shi da 24 zai baka kwana 6. Kwana 6 idan ka ɗora akan kwana 348 zai baka kwana 354. Sannan ka zo ka ɗauki minti 44 sai ka buga shi sau 12 sai baka minti 528. Minti 528. Minti 528 idan ka raba shi da 60 sai ya baka mintoci a awa 8 da minti 48. Sai ya nuna maka shekarar Musulunci tana yin kwana 354 Da awa 8 da minti 48 ta ƙare. Kwana 354 da awa 8 da minti 48 shekarar musulunci take ƙarewa. To, a watannin musulunci suna yin nukusani, suna yin cika, ma'ana akan sami nukusani, akan samu cika. Kuma watannin nan su 12 ne, kamar yadda Allah ya gaya mana a cikin Qur'ani: inna iddati shuhuri inda Allah isna ashara shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ardi minha arba'atu hurum. Haƙiƙa ƙididdigaggun watanni a gurin Allah subhanahu wata'ala watanni ne su 12 a cikin littafin Allah, ma'ana a lauhin mahfuz, tun daga lokacin da Allah ya halicci sama da ƙasa. Akwai watanni masu alfarma a cikinsu guda huɗu. Waɗannan watannin akwai Zulƙida, akwai Zulhajji, akwai Almuharram, sai Rajab, su ne minha arba'atu hurum. Saboda haka watannin nan, kamar da hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, ashharu tis'un wa ishruna laylatan fala tasumu hatta tarawhu fa in gumma alaikum fa akmilu iddatas salasina. Wata kwana 29 ne, kar ku yi azumi har sai kun gan shi. In ya ɓuya gare ku, ku cika lissafin zuwa kwana 30. Saboda haka in ma dai wata ya nukusani ko kuma ya cika. To tun daga hijira, shekaran farko ta hijira da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi zuwa ranar 29 ga watan Sha'aban na shekarar 1442, wacce ta yi daidai da 12 ga watan Efur shekara ta 2021, watannin da aka samu waɗanda suka yi nukusani, ma'ana watannin da suka yi kwana 29 tara, wata ne 8,122. Watannin da suka yi kwana 29 tara kenan suka yi nukusani. Watannin kuma da suka ainihin cika, suka ainihin yi 30 30, su kuma watanni ne a 9,178. Watanni ne 9,178 su ne suka yi nukusani. Idan ka zo ka haɗa waɗanda suka cika da waɗanda suka yi nukusani, ma'ana 8,122 sai ka haɗa da 9,178, zai baka adadin watanni 17,300 daidai. 17,300 daidai. 17,300 idan ka raba da 12 sai ya baka wata a shekara 1441 da wata 8 cif cif. Ma'ana wata 8 shine watan Sha'aban, sai nuna maka wata 8 cif cif. To, kamawar haihuwar sabon jinjirin watan Ramadan yaushe ne, wani lokaci ne? Da farko, a duk ƙarshen wata, ma'ana dukkanin 29 ga wata ko 28 ga wata, akan iya samun muƙarana, ma'ana haihuwar sabon jinjirin watan, kuma a cikin awa 24 a kowane lokaci ana iya samun wannan muƙaranas, ma'ana haɗuwar da sukan yi a burji ɗaya, wanda akan ce mashi da turanci conjunction, a kuma munzula ɗaya. Wannan wata na Ramadan da muke sa ran shigowarsa, za a samu haihuwar sabon jinjirin watan Ramadan, muƙarana, haɗuwarsa a cikin burjin da ake kira Himlu, wato burjin da turanci ake ce mashi Aries, da larabci ana ce mashi Himlu. Sannan kuma a cikin wata munzula da ake ce munzular Buɗaini. A munzular da ake kira munzular Buɗaini. Sannan a wannan burji na Himlu, da rana da wata da za su yi muƙarana akan digiri daraja 22 da minti 15, akan daraja 22 da minti 15. Wata yana da daraja 22 a munzula a cikin burjin Himlu, rana ma tana da daraja a 22 a cikin burjin Himlu. Kuma wannan muƙaranar za a yi ta ne a ranar Litinin, ranar Litinin da misalin ƙarfe 3:30 na dare agogon Najeriya, GMT plus 1. Agogon GMT misalin ƙarfe 2:30, kamar agogon Saudiya GMT plus 3 zai kama ƙarfe 5:30, 5:30 kenan. Kuma ita ce ranar Litinin, domin a ƙa'ida ta Bature, lissafin tsarin Bature, daga 12 na dare to an shiga wata rana, ma'ana a ranar Lahadi ne da daddare misalin ƙarfe 3:30 a lissafin musulunci, tunda alfijir bai riga ya keto ba. Amma abin da ya sa muka ce Litinin a lissafin Bature, tunda har an wuce 12 an kai wurin ƙarfe 3 na dare, ma'ana AM, To shine zai nuna maka misalin ƙarfe 3 na dare da rabi. To shine zai muka bashi matsayin ranar Litinin, saboda wayewar garin Litinin ne. Ranar Lahadi ne da daddare misalin ƙarfe 3:30 wayewar garin ranar ainihin Litinin ɗin kenan. Saboda haka a wannan lokaci ne za a samu wannan muƙaranan haihuwar sabon jinjirin watan Ramadan. Kuma kamar yadda muka faɗi, agogon Najeriya GMT plus 1 ƙarfe 3:30, agogon Saudiya GMT plus 3 a ƙarfe 5:30, agogon GMT kuma ƙarfe 2:30. To, a bayan haihuwar sabon jinjirin wata a dare wayewar garin ranar Litinin, ma'ana ranar Lahadi da daddare wayewar garin ranar Litinin, a wannan ranar Litinin ɗin idan gari ya riga ya waye, a har an fita, ko in ce lokacin da rana za ta faɗi, wanda lokacin ne za a fara neman ainihin sabon jinjirin watan Shawwal, ko kuma in ce watan Ramadan, sabon jinjirin watan Ramadan. A wannan lokacin daga haihuwar ainihin shi sabon jinjirin watan zuwa lokacin da ainihin rana za ta faɗi, abinda aka samu, watan ya samu awa 15 da minti 15. Watan ya samu aƙalla awa 15 da minti 15, aƙalla ba a ƙasara ba kimanin digiri 8, kimanin daraja 8 kenan. Sannan kuma har ila yau a mu a nan jihar Kaduna, rana za ta faɗi misalin ƙarfe 6 da minti 42, shi kuma watan zai faɗi misalin ƙarfe 7 da minti 9. Tsakanin faɗuwar a rana zuwa lokacin da watan zai ɓuya zai faɗi, za a samu minti 28, za a samu tsawon minti 28. Saboda haka za a iya ganin watan da taimakon na'ura, musamman telescope, domin masana kimiyya sun tabbatar da ana iya fara ganin jinjirin wata, kowane wata ne sabon wata, daga lokacin da ya samu aƙalla ba a ƙasar ba awa 12 da minti 30, a kimanin aƙalla ba a ƙasar bai samu digiri 6, ana iya ganin wannan watan da na'ura ta hangen nesa, ma'ana telescope, madubin nan na bature da ke ƙara ma taurari girma, za a iya ganin shi. To wasu kuma suka ce in dai da ƙwayar ido ne, ra'ayi aini mujarradan, ma'ana gani na zahiri na ido, aƙalla ba a ƙasar ba wata ya sami a awa 18 ko awa 20 ko 22 zuwa awa 24, ma'ana kwana ɗaya. Wannan shi zai isa ƙwayar ido ta iya ganin sa. To amma alhamdulillah, tunda wannan har ya sami awa 15 da minti 15, ya sami aƙalla kimanin digiri daraja 8. Sannan tsakanin bayan rana ta faɗi zuwa lokacin da watan zai faɗi, za a samu kimanin minti 28. Rana za ta faɗi wuraren 6 da minti 40 da wani abu a wasu jihohin, watan kuma zai faɗi ƙarfe 7 da wasu mintoci. Saboda haka za ka iya samun tsakanin faɗuwar rana zuwa lokacin da watan zai faɗi akwai 'yan bambance-bambance na minti wanda bai wuce 30 ba. Saboda haka ana iya ganin watan idan Allah ya so ya yarda a ranar Litinin 12 ga watan Afrilu shekara ta 2021, wacce ta daidai da 29 ga watan Sha'aban shekara ta 1442, wanda sai a sa ran a tashi da azumi in Allah ya yarda ranar Talata 13 ga watan Afrilu, wato 13 ga watan huɗu shekara ta 2021, ita sai ta daidai da 1 ga watan Ramadana shekara ta 1442. Sannan idan muka duba za mu ga akwai hadisai waɗanda suka yi maganganu suka tabbatar cewar sumu ru'yatihi wa afdiru ru'yatihi fa in gubiya alaikum fa akmilu iddatash sha'bana 30. Ku yi azumi da ganin wata kuma ku ajiye azumi da ganin wata. Idan watan ya ɓuya gare ku, ku ainihin cika Sha'aban zuwa kwana 30. To mu a nan Najeriya watan a ainihin Sha'aban a ranar 29 ga wata ita ce ranar Litinin, kuma ita ce ranar duban farko. Saboda haka a Saudiya ita ce ranar 30 ga wata, saboda Saudiya tana gaba da lissafin ganin watan Najeriya da wasu ƙasashe ma na duniya da kwana ɗaya. Da wannan ne a su Saudiya dole Sha'aban zai zama 30, 30 ɗin kuma ita ce ranar Litinin. Saboda haka su Saudiya ƙa'ida ne, wajibi ne, tilas ne, dole Talata su tashi 1 ga wata, tunda Babu wata mai 31. Mu kuma a Najeriya ƙa'ida idan har ma aka nemi watan ba a iya ganin shi ba, wani dalili ya sa ya rufe shi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana fa in gumma. Gumman nan yana iya yiwa hadari ko hazo ko giragizai, ko kuma a'a ma an samu ma watan amma bai nisanci rara na yadda zai iya sa ƙwaya ido ta iya ganin sa ba, duk yana daga cikin gumma. To in har ba a iya ganin sa ba, kaga za a iya cika lissafi zuwa kwana 30 kenan. Idan ko za a cika lissafi ya zama kwana 30, zai zama Talata ita ce za ta zama 30 ga wata, sai ya zama Laraba ita ce za ta zama 1 ga wata. Wanda kuma ina ganin zai yi wahalan gaske a Najeriya, tunda har watan har ya sami awa 15 da minti 15, sannan bayan faduwar rana ya samu akalla wajen minti 28 zuwa 29 zuwa minti 30 a wasu jihohi, sannan watan zai faɗi, kuma ya isa a iya ganin shi ko da na'ura ta hangen nesa. To in ba a gan shi a wata jiha ba, tabbas za a gan shi a wata jiha kuma a tashi da azumi a ranar Talatan, wato 13 ga watan Afrilu shekara ta 2021, sai ta zama 1 ga watan Ramadana shekara ta 1441. Wannan shine ɗan ƙarin haske da zan yi a kai game da kamawan wata da farkon wata da dai sauransu. Saboda haka zan yi bayani kuma a ciki kashi na biyu, wanda har ma za mu ga gaɓoɓin da wata yake tare da su da kuma ƙarshen shi kansa watan da yanayin munzuloli da yake cinyewa da lokacin da ya fara da kuma lokacin da ake sa ran zai ƙare da azumi nawa da ake tunanin zai yi ko zai kasance za a iya yi da sauransu, wanda ga duka alama bana ma za a iya yin azumi 30, amma dai a kashi na biyu za a ji cikakken bayani game da abin da ya shafi shi kanshi haihuwar sabon jinjirin watan na ainihin Ramadan da gaɓoɓin da yake tare da su guda huɗu. Kamar yadda na ce, a danna, a yi ƙoƙari a danna subscribing, sannan a danna alaman ƙararrawar sanarwa, wanda wannan shi zai baka dama ko ya baki dama ta yadda duk sanda muka saki wani sirri ko wani bayani ko wata fa'ida za ka samu daman saurara ko ki samu daman saurara domin a ƙaru ga baki ɗaya. Saboda haka danna subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa yana da matuƙar amfani da kuma fa'ida sosai. Sannan kuma a lambar da muka yi bayani ta shafinmu na Telegram, wato channel mai suna Taskar Gwani Mai Ismi, da kuma WhatsApp wanda duk muke amfani da ita, lambar ita ce +234 8133 33 2289, ma'ana +234 81 33 33 22 sai 89. Ita ce lambar wacce muke amfani da ita da ta shafi group ɗinmu mai suna a Taskar Gwani Mai Ismi da ke Telegram, ma'ana da ke kan Telegram kenan, sai kuma shafinmu na WhatsApp duk da ita muke amfani. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, ya karɓa mana ibadun da za mu yi a cikin watan azumin Ramadan. Allah ya kai mu da rai da lafiya da ƙoshin lafiya, ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya kawo mana duk abin da zai ba mana damuwa da ƙalubale da tashin hankali a rayuwarmu. Alhamdulillah, Gwani Ɗanladi Mai Ismi, ina muku fatan alkhairi.